Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, barkanmu da safiya, da fatan an tashi lafiya. To ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, ya jama'a, ya harkoki? To masha Allah, to Allah ya samu dace, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Masha Allah, to yan uwa da abokan arziki da kuma ƙananan almajirai yan uwanmu da kuma manya-manyan shehunan malamanmu masu albarka, masu girma da ɗaukaka da daraja. To alhamdulillah, kamar da yadda muka saba haɗuwa muke kawo wa juna abubuwan da za su amfane mu, har lau yau ma dai ga mu nan ɗauke da wani sirri mujarrabi akan buƙata. Na san mutane akwai waɗanda suke muradin irin wannan sirrin, shi ma dai wanda suke dako, na san shi ma yana ci musu tuwo a ƙwarya. A ba wasu fa, wasu kam sun mallaki fiye da shi, ba wanda ba su da shi insha Allah. To amma ga wasu ai muke magana insha Allah rabbi ta'ala. To sirri dai gashi nan, sirri ne na farraƙo. Farraƙo yana da dalili, yana da hujja, kuma yana da sanadi. Akwai dalilin aiwatar da farraƙo. Misali, kana da ƙaninka ko yayanka wanda kaga yana harƙalla da mutanen banza ko 'yan kidnappers wanda kake kana so ka raba su su daina aiki tare, ko kuma 'yan shaye-shaye, ko kuma mazinata, ko kuma wasu dai masu mai da addini baya, ka ga ɗan uwanka ko ɗanka ko ƙaninka yana shiga cikinsu, ko kuma 'yar uwarka ce ka ga tana biye-biye mazan banza haka, kana so ka raba su da ƙawayenta na banza, ko kuma dai mata ne da miji, kaga tsakaninsu akwai zalunci, mijin yana zaluntar matan, abin har ya murna, ko kuma matan ne take zaluntar mijin, tana juya shi, tana ɗora shi a matsayinsa na mai gida da ya kamata yana juya gida, a ce ita take juya shi tana zaluntar sa, kaga ya dace a ce an raba su saboda tsakaninsu akwai cutarwa, ko kuma dai wasu abubuwa, wasu mutane dai wanda ba a da kwata-kwata mu'amalarsu ba ta dace ba. To kaga idan har kaga ka bari mu'amalar ta ci gaba da kasancewa, to ɗaya zai ga zaluntar wani daga cikinsu, to ake so a raba su har abada. Baƙin furaƙuri na gaske sadidan insha Allah rabbi ta'ala. To za ka samu koriyar takarda irin wannan wanda ka rubuta inda za ka samu koriyar takarda, sai ka zo ka rubuta kulhufiya suratul jin, za ka rubuta kafa uku amma daban-daban. Za ka rubuta kulhufiya da 'ya'ya da wasali kafa ɗaya, surar gaba ɗayanta a cikin koriyar takarda guda ɗaya. Sannan duk inda ka zo aya za ka rubuta sunan ɗayan ya kalli sama, ɗaya kuma sunan ya kalli ƙasa. Haka za ka yi shi duk aya har ka gama. In ka gama sai ka rubuta wannan hatimin a ƙasan surar, wato wanda aka rufe firraƙo ɗin da shi, shi ma a cikin tsakiyar hatimin a rubuta kamar yadda aka yi ayan nan, surar wannan ya kalli sama, wannan ya kalli ƙasa. Insha Allah sai ka ajiye takarda, sai ka sake ɗaukan takarda ta biyu ka rubuta surar kafa ɗaya da 'ya'ya amma babu wasali, ita ma ka yi mata haka, duk aya ka rubuta sunan su haka, a ƙarshen surar ka rubuta wannan firragun. Ga afuwan, assalamu alaikum. A ƙarshen suran ka rubuta wannan firragun, sannan ka ajiye wannan takardar, sai ka sake ɗaukan takarda ta uku, ita ma ka rubuta a surar kafa ɗaya, amma ita kuma kar ka yi 'ya'ya, kada ka yi wasali. Ita ma a ƙarshen ta sai ka rubuta wannan hatimin na firraƙun nan, ka rubuta sunan su a tsakiyar hatimin. To insha Allah sai ka samu kashin bakar akuya. Kashin bakar akuya za ka samu, sai ka turara takardun da wannan kashin bakar akuya. Insha Allah za ka ɗauki takardar nan ka turara, ka turara, ka turara ta, ka ajiye. Ka sake ɗaukar takarda ita ma ka turara ta, ka turara ta, ka turara ta, ka ajiye. Ka sake ɗaukar takarda ita ma ka turara ta, ka turara ta, ka turara ta, sai ka ajiye. To idan ka yi haka insha Allah rabbi ta'ala sai ka naɗe layin. Idan ka naɗe su, su zama layi guda uku kenan, su zama layi guda uku kenan insha Allah rabbi. Kamar yadda kuka na yin ɗin nan, haka za ku yi insha Allah rabbi ta'ala. To sai ka ɗauki, sai ka ɗaure su a cikin kowacce, ka ɗaure ta a cikin baƙar leda. Idan ka ɗaure kowacce a cikin baƙar leda, sai ka ɗauke su ka tafi da su daji. A laya wanda yake da 'ya'ya da wasali, ka binne shi a gidan shuri, ka yi alama yadda za ka gane. Layan da ka yi wa rubutu da 'ya'ya babu wasali, ka binne ta a gidan tururuwa. Layan da babu 'ya'ya babu wasali, ka binne ta a gindin tsamiya. To insha Allahu rabbi ta'ala, in Allah ya so yadda za su rabu, ka ba su kwana uku. In Allah yadda saɓani da masifa tashin zai shiga tsakaninsu da za su farrabu har abada, kuma sun rabu kenan. Amma a ji tsoron Allah, na faɗa muku sai da hujjar dalili ake raba mutane. In ba haka ba a su raba mutane, ba a raba aboki da aboki da suke zaman mutunci, suke zaman kirki, suke zaman ci gaba.
Ba a raba mata da miji suna zaman lafiya don kawai baka son suka raba su, wannan ma kun san ya haramta, bai halatta ba. Da haka aji tsoron Allah, a yi abu, duk abin da zaka kai shi akan hujjar dalili, ya kai shi akan tushe mai kyau, insha Allah rabbi ta'ala. Duk wanda ke neman ƙarin bayani akan abin da bai gane ba ko wani abu da ya shige masa duhu, to yakan iya tuntuɓa ta a lambar waya ta kamar haka: 07080985580 da ƙaramar majirin ko jikan ta mai yasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.